Alan Waƙa ya magantu kan dambarwar hukuncin da kotu ta yanke wa Abdul Jabbar. Shin kuna da labarin abubuwan da ke tafe a Kannywood a shekarar 2023? Wace ce za ta zama mace darakta ta farko a shekarar a masana'antar? Sannan waɗanne jarumai ne tauraron su zai haska? Furodusoshin Najeriya na zawarcin masana'antar Hollywood ta Amurka zuwa Najeriya. Waɗannan da ma wasu cikakkun bayanan na tafe a cikin shirin.
Wata sabuwa.
Za mu buɗe wannan shiri ne da murnar bikin naɗin sarautar zannan ɗan sarari, wanda ɗan sararin Bauchi Alhaji Labaran Ahmad Makera ya naɗa Tijjani Usman, wanda aka fi sani da Tijjani Faraga. An yi bikin naɗin ne ranar Lahadi 1 ga watan Janairu a unguwar Nasarawa da ke garin Bauchi, inda 'yan uwa da abokan arziki da jaruman Kannywood suka halarci bikin naɗin. Tijjani Faraga ya ce ɗan sarari ya ba shi muƙamin ne sakamakon ƙauna ta musamman da yake masa da kuma yabawa da ayyukansa a fina-finai saboda ma'anarsu da kuma faɗakarwa da nishaɗantar da al'umma da suke yi. Fina-finan Tijjani Faraga da ya yi shura a ciki sun haɗa da Sarki Jatau da shirin Kwana 90 mai dogon zango da Queen Amina na Turanci wanda ya hau kafar fina-finai ta Netflix.
Wata sabuwa.
A wata sabuwar kuma, fitaccen mawaƙi Aminu Ladan Abubakar, wanda aka fi sani da Aminu Ala, ya ƙaryata kalaman da aka yi ta yaɗawa a kafofin sada zumunta cewa nasa ne yana sukar hukuncin rataya da wata kotun shari'a musulunci ta yanke wa Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara bayan ta sami shi laifin ɓatanci ga fiyayyen halitta. Mawaƙin ya nisanta kansa daga kalaman ne a wata hira da ya da wata kafar yaɗa labarai da ya wallafa a shafinsa na TikTok. Ala ya yi dogon sharhi tare da nuna baƙin cikinsa da kuma takaicin ƙagen da aka yi masa. Uwa uba da yadda maganar ta yaɗu kamar wutar daji, har wasu malamai suka yi huɗubar Juma'a sukutum a kansa ba tare da sun binciki gaskiyar maganar ba.
Abin da ya fi bani mamaki da jita-jita da mutane suka rinka yi suna ta yayata maganganu nan da can da kafafen sadarwa, har da ma wai wasu jaridu, kai har ma a mumbari, akan mumbari na masallacin Juma'a an ce akwai malaman da suka yi huɗuba ta Juma'a sukutun da guda akan sunana akan wannan abin na jita-jita da kake faɗa.
Mawaƙin, wanda a yanzu ya tsunduma siyasa ya kuma fito takarar kujerar majalisar wakilai a zaɓe mai zuwa, ya danganta abin da ya faru da yarfe daga magabata masu son taɗe shi a siyasa ta hanyar shafa masa baƙin fenti da yin wannan ƙagen.
Wata sabuwa.
A wata sabuwar, fitaccen ɗan jarida Aliyu Gora ya bayyana shirin ɗan jarida mai dogon zango na Abubakar Bashir Mai Shadda a matsayin cin mutunci ga aikin jarida. A cewarsa, fim ɗin ɗan jarida cin mutuncin aikin jarida ne, ya kamata marubucin ya ƙwaƙƙwaran bincike ya gano ainihin yadda rayuwar ɗan jarida take. Ba a makance ake aikin jarida ba, kwata-kwata fim ɗin wulaƙanta aikin jarida ne. Ya kamata kafin a ɗauki shirin, furodusa ya tuntuɓi masu ruwa da tsaki akan abin da suke son yin fim a kai. Har abada 'yan Kannywood ba za su daina tozarta Bahaushe a idon duniya ba, wannan ba daidai ba ne, ya yi tsaki. Sai dai marubucin fim ɗin ya mayar masa da martani inda ya ce, "Ni ne jagoran labarin, fitowa biyu duk da aka nuna ni ne na rubuta. Abin da bai fahimta ba shine ba labarin ɗan jarida ake badawa ba, ba koyon aikin jarida ake yi ba, ba makaranta aka buɗe don nuna waye ɗan jarida ba. Labari ne na wani mutum da ya faɗa ibtila'i a hanyar aikinsa. Me yake faruwa a labarin shine abin duba, amma dubi yadda yake son haɗa mu rigima da masu aikin jarida, wai cin mutunci." Fim ɗin dai ya tayar da ƙura matuƙa inda mutane da dama suke ganin an ɓata aikin jarida, kamar yadda Aminiya ta rawaito a makon jiya. A fim ɗin an nuna Shu'aibu Lawal Kumurci Madugu a matsayin ɗan siyasa mai taimakon al'umma, amma kuma a ɓoye yake cutar da su. A gefe ɗaya, Abbale ya fito a matsayin ɗan jarida mai gaskiya da yake binciken ƙwaƙwaf tare da ma'aikatansa, ciki har da Amal wadda ta fito a matsayin Fauziya a shirin.
Wata sabuwa.
A wani labarin kuma, masana'antar Kannywood ta sha fama da matsaloli a shekarun baya, musamman na taɓarɓarewar tattalin arziki, duk da cewa an samu wasu nasarori.
Musamman dagewar wasu furodusoshi wajen ci gaba da shirya fina-finai duk da cewa ba wata riba ake samu ba. A shekarar 2022 ba a yi fina-finai da dama a masana'antar ba, inda furodusoshi da dama suka koma shirya fina-finai masu dogon zango. Wannan ya sa shirin Wata Sabuwa ya kalato wasu abubuwa da ke iya aukuwa a masana'antar a wannan shekarar ta 2023. Babbar matsalar Kannywood ita ce taɓarɓarewar kasuwancin fina-finan masana'antar, wanda ya sa dole yawancin furodusoshi suka bar ta suka koma wasu sana'o'in. Duk da cewa an samu wata hanyar sayar da fim a sinima da YouTube, amma yadda aka saba fitar da fina-finai a baya, yanzu abin ya yi baya matuƙa. Binciken Wata Sabuwa ya gano cewa fim ɗin Kannywood da ya fi tara kuɗi a sinima shine fim ɗin Aisha na Abubakar Bashir Mai Shadda, wanda ya samar da naira miliyan 5.6. Shin wannan za a iya cewa an samu ribar kirki ganin yadda abubuwa suka yi tsada, ciki ko har da shirya fim? Hanyar da ta fi yanzu ita ce ta YouTube, inda masu shirya fina-finai suke ɗan samun kuɗaɗe kuma ya fi sauƙi. Wata Sabuwa ta gano cewa fim ɗin da ya fi samar da kuɗi a Nollywood ta kudu shine Omo Ghetto na Funke Akindele, wanda ya tara naira miliyan 636. Abin mamaki, idan aka cire naira miliyan 600 ɗin, kuɗin saman kaɗai ba a samu a Kannywood ba. Nollywood na samun kuɗi ne ta manhajar Netflix da ake nuna fina-finai da kuma sinimomi a zamani na yankin kudu. A arewa har yanzu sinimar Ado Bayero Mall da ke Kano ce kaɗai ingantacciyar ta zamani, sai wasu ƙanana da har yanzu ba a saba da su ba. Sannan har yanzu mutanen arewa ba su saba da zuwa sinima ba, hakan ya sa ba a samun kuɗi sosai a sinimar. A hannu guda kuma har yanzu ba a samu fim ɗin Kannywood guda ɗaya da ya samu shiga Netflix ba. An daɗe ana jifan masana'antar da gazawa wajen shirya fim ɗin da zai shiga Netflix, amma furodusoshin Kannywood na nuna abun ba daga su ba ne. A tattaunawar Ali Nuhu da tashar Arewa 24 na tauraron Kannywood, ya bayyana cewa akwai buƙatar masu shirya fina-finai manya su haɗu su shirya fim ɗaya babba da zai iya kaiwa irin wannan matakin. Wannan ya sa Wata Sabuwa ke hasashen a bana masu shirya fina-finai a Kannywood za su bayar da mamaki wajen shirya fim ɗin da zai shiga Netflix. Idan hakan ya yiwu, to daga lokacin an magance matsalar kasuwancin fina-finan Kannywood kenan. A shekarar 2022 ba a yi fina-finai da dama a CD ba, kuma hatta ƙananan fina-finai da aka yi ma aka haska a sinima ba a wani ci riba ba. Yanzu haka ana haska fim ɗin Kamanni na Ali Nuhu a sinimomi guda uku a Kano da guda biyu a jihar Nasarawa, amma duk da haka naira miliyan 1 aka samu a mako guda. Sannan manyan furodusoshin na Kannywood irin su Abdul Amart Mai Kwashewa da Abubakar Bashir Mai Shadda duk sun shirya fina-finai masu dogon zango. Abdul Amart ya shirya Manyan Mata, Mai Shadda ya shirya Ɗan Jarida. A cikin manyan matasan furodusoshi waɗanda ba sa tsoron kashe kuɗi, Alhaji Sheshe ne kawai bai fitar da shiri mai dogon zango ba zuwa yanzu. Wannan ya sa Wata Sabuwa ke hasashen daina ganin fina-finai a CD baki ɗaya daga bana. Tamil ɓangaren jarumi ne da ke ƙarƙashin darakta Sunusi Oscar Popotu da ta fitar da matasan jarumai da dama da yanzu suke jan zarensu a masana'antar Kannywood. Daga cikin manyan jaruman Tamil akwai Momee Gombe da Garzali Miko da Amal Umar da Maryam Yahaya da sauransu. Sai dai darakta Oscar Popotu ya ɗan yi baya kaɗan, wanda bai rasa nasaba da matsalolin da yake fama da su na shari'a da har ta kai an hana haska fina-finansa a Kano, waɗanda a cewarsa ba sa rasa nasaba da bambancin siyasa. Aminiya na hasashen daraktan da Tamil za su dawo da ƙarfinsu a wannan shekarar ta 2023. Duk da cewa masana'antar tana cikin rikice-rikice da dama, akwai yiwuwar a sake samun ɓaraka bayan zaɓen bana. A masana'antar akwai magoya bayan Kwankwasiyya irin su Sunusi Oscar Popotu da Alhaji Sheshe da sauransu, da masu goyon bayan APC a Kano irin su Abdul Amart da mutanensa, sai masu goyon ADP a ƙarƙashin mutanen Dauda Kahutu Rarara. Tun yanzu rikicin ya yi ƙamari, wanda ya sa ake hasashen duk ɓangaren da ya samu nasara shi ne zai buƙaci a bashi jagorancin hukumar fina-finai, wanda hakan zai iya jawo ramuwar gayya da rashin haɗin kai a masana'antar.
Wata Sabuwa.
Tun a shekarar 2020 ce ya kamata a fara ɗaukar fim ɗin Zainab Ali na Nafisa Abdullahi, wanda kuma ita ce za ta bayar da umarni da kanta. Sai dai taɓarɓarewar kasuwancin masana'antar ya sa dole ta dakatar da aikin. Sai dai a wannan shekarar ta 2023 akwai yiwuwar za ta ɗauki shirin, inda za ta kasance mace ta farko cikakkiyar darakta a masana'antar. Jaruma Muhibbat Abdulsalam ce ta fara zama darakta a Kannywood, inda ta ba da umarni a fina-finan irin su Yarda da Munaira, sai dai ana ganin yawanci mijinta Hassan Giggs wanda fitaccen darakta ne ya taimaka mata. Daga cikin jaruman da Wata Sabuwa take ganin za su haska a bana akwai tsaffin fuska irin su Maryam Yahaya da Amal Umar da Momee Gombe da Ruki Alim da sauransu. A ɓangaren maza kuma akwai Shamsu Ɗan'iya da Garzali Miko da Abbale da za su ci gaba da jan zarensu. Wata Sabuwa na hasashen za a samu sabbin fuskoki da za su haska a masana'antar. Daga cikin sabbin fuskokin da ake hasashen tauraron su zai haska akwai irin su Zikirillah Abubakar na shirin Alaƙa da Bilkisu Safna da Zubaida Muhammad da Sarayya Aminu da aka fi sani da Rayya da sauransu.
Wata Sabuwa.
A Wata Sabuwar akwai fina-finai da dama da aka shirya a bara da za su fito a bana, sannan akwai waɗanda za a shirya a bana. Fina-finai irin su Alaƙa da Ɗan Jarida suna cikin fina-finai da za su ɗauki hankalin masu kallo. Sannan akwai sabbin fina-finai da ake tsammanin fitowarsu a bana irin su Manyan Mata na Abdul Ahmad da kuma The Right One na Abubakar Bashir Mai Shadda da sauransu.
Wata Sabuwa.
Za mu karkare shirin Wata Sabuwa ne da sakonnin fata alkhairi da kuma jin ta bakin wasu 'yan Kannywood kan abubuwan da suke so su cimma da kuma fatansu ga Najeriya a wannan sabuwar shekara ta 2023.
Allah ya ɗaukaka ni a fannin sana'ata da nake yi, wato harkan fim. Sannan kuma Allah ya ƙara min arziki fiye da da. Sannan kuma in Allah ya nufa a 2023 zan yi aure, fine, saboda shi aure ai lokaci ne. Sannan kuma sauyin da nake son na gani a ƙasa ta, Allah ya ba mu shugaba na gari wanda zai ji tausayin Najeriya, wanda nufinsa ko in ce fatansa shine ya ga Najeriya muna gasa da su irin ƙasashen waje kamar Dubai da sauransu, ba wanda zai zo kawai ya zo ya kwashi kuɗinmu ya yi tafiya da shi kamar yadda sauran 'yan siyasa suke yi ba.
Salamu alaikum wa rahmatullah, sunana Tijjani Faraga daga Kano. To fata na a wannan shekara da muka shiga ta 2023 shine talaka ya samu 'yanci, ya samu 'yancin kansa. Abinda nake nufi da 'yancin kansa, idan Allah ya sa ya yi karatu ya samu result mai kyau, to ya samu aikin yi, ba wai a ɗauki wahalar da ya yi wani ya samu ba.
Assalamu alaikum. Sunana Bala Ahmad. Sauyin da muke fata a 2023 shine wayannan matsaloli da suka dame mu Allah ya kawo mana ƙarshen su. Sannan kuma sauyi da nake so a ƙasa gaba ɗaya shine Allah ya ba mu shugabanni na gari wanda za su kawo shugabanci cike da adalci, wanda za a samu zaman lafiya, bunƙasar tattalin arziki, inganta ilimi, inganta lafiya, ba da wutar lantarki, samar da hanyoyi, samarwa da matasa aikin yi da sauran abubuwa da muke ta fama da shi a ƙasar nan.
Idan ka taso dole na miƙe na janye linzamin ka.
Tuntuɓe a harshe bakina da san ki ba na yi.
Garin masoyi dole na bi ka, kai ne linzamina.
Idan mu kare haƙƙin junanmu za mu ga alkhairi. Mu zama rikon adabin zamani don mu ciko buri. Da ni da ke yau kan mun dace sai mu yi annuri.
Kai ne alfarina, kai ne linzamina.
Da ni da ke soyayya mu kama kar mu yi zargi ƙauna.
Ka daina inkarin so, da ni da kai mun dace. Oh, cikin maza duka yau na duba kai ne na nuni. Kaya ado duka yau ka kera samarin zamani. Duk shuran da na yo a garin nan kai ne ka zamza ne.
In ki daina wasa kan so, ki bani tarihin so.